Ƙarfin irin mu ba tamu bace. Me kike nufi? Tace ai shimfiɗa ce tafi ƙarfin irin ku. Firashi rasulillah, kai kana arne najasa ka ce zaka zauna a kai, shimfiɗar annabi tafi ƙarfin ka. Sannan da ɗaya tabar mata ta mayar da ita gefe guda. Ya fita je ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi dukkan maganar da zai yi ne ya ja hankalin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba, bai ba shi ansa ba. To daga nan ya tabbatar cewa kenan ya riga ya sun warware alkawali kenan, a yanzu kenan annabi na iya yaƙa su. Kuma tsakanin watan yarjejeniya da faruwar hakan wata 17 ko wata 18. Kaga in an yi wancan a shekara ta shida, wannan ya nuna kenan a yanzu ana cikin shekara ta nawa? Ta takwas kenan. Saboda haka ya tabbatar haka sai ya koma Makka ya je sanar da mutanen Makka. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan aya bisa ga ra'ayin mafiya yawa cikin malaman tafsiri, irin su Ibnu Jarir at-Tabari, irin su Ibnu Kathir, irin su al-Imam al-Baghawi da sauran malaman tafsiri masu yawa. Suka ce wannan aya tana magana ne akan wancan warware alkawali da suka yi. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Amma a jiya na faɗa muku cewa Huzaifa ibn al-Yaman shi yana ganin ma'abuta wannan ayar ba mutan Makka ba ne. To wannan ra'ayi ne da fahimta ta shi wanda ya sha bamban da dukkan jumhurul mufassirin cikin sahabbai da tabi'ai, ya saba musu bisa ga wannan fahimtar. Fahimtar su shi tashi ta shi kadai. Amma jumhurul mufassirin cikin sahabbai da tabi'ai duk suna magana akan cewa akan mutanen Makka ake magana. Ina fatan kun fahimta. Idan muka ce akan mutanen Makka ake magana, wata magana za ta sake tasowa, ita ce mun faɗa a jiya a farkon surar cewa ita wannan suratul Tauba ta sauka ne lokacin da annabi ke dawowa daga yaƙin Tabuka, kuma galibi ta innahum la imana lahum, su din ba su da tsare alkawali. Duk dai ma'anar ta zama ɗaya, sawa'un ka ce la imana lahum ko ka ce la imana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhraj ar-rasul wa hum bada'ukum awwal marra. Wannan ita ce hujjar jumhurul ulama cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, malaman tafsiri da suke cewa ayar tana magana akan mutan Makka, ba kamar Huzaifa ba da yake cewa ma'abuta wannan aya ba su zo ba sai nan gaba. Ayar tana magana akan mutanen Makka, suka ce gashi abin da aka lissafa laifukan su ne. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shine wancan alƙawli da suka rone. Wa hammu bi ikhrajir rasul tun da can, wa hum bada'ukum awwal marra a yaƙin Badar. Sufofin nan guda uku dun nasu ne, kowanne ɗaya suka yi ya halatta a yake su, ballantana sun yi laifuka guda uku a haɗe. Nakathu aymanahum laifi ne mai zaman kansa. Hammu bi ikhrajir rasul laifi ne mai zaman kansa. Yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Sannan kuma bada'ukum awwal marra shi kansa yaki laifi ne mai zaman kansa. Sai Allah ce atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Yanzu tsoron sa kuke ji, Allah shi ya fi cancantar ku ji tsoron sa in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'mine. Lafazin in kuntum mu'minina da kenan in ɗin nan, shin in ce shartiya ko kuma in ce ba shartiya ba, ita da ire-irenta da ke cikin Alqur'ani, kamar faɗin Allah ta'ala wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin.